Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Abuja. Dandalin Matasa a shiri ne da kan gayyato muku matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma a kaman kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin a yayin da za mu tattauna tare da Malama Rashida Adamu Muhammad, wanda tare da ita za mu tattauna akan ƙalubale da abubuwan da matasa ke fuskanta bayan gama jami'a har zuwa bautan ƙasa. Malama Rashida, barkanki da zuwa cikin shirin namu.
Yawa, barka dai.
Malama Rashida, kin ji maudu'in namu, irin kalubalen da matasa ke fuskanta tun daga jami'a, tun ma ƙarshen gama jami'a, ina ganin ajin ƙarshe kenan. Ina ganin kalubalen daga lokacin ya fi wahala sosai, ko kuma in ce wa'yan suna cewa daga farkon ne ina aka yi aji na ɗaya, na biyu, shikenan, na uku da na huɗu ba wahala. Waɗansu kuma ake ji sun ce na farko ne da na huɗu, har a gangara zuwa shi kuma watan ainihin bautawa ƙasar mu kenan. To Malama Rashida, kafin mu zandama cikin shirin namu gadan-gadan, shin wani irin ƙalubale ne kika fuskanta a jami'a, sa'annan kuma wani aji ne ya fi baki wahala?
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malama Fatima, kamar yadda kika yi tambaya akan kalubalen da na fi fuskanta sanda nake jami'a. Well, zan iya cewa da farko, kin san wasu suna iya cewa farkon farawa Wasu ya fi wahala.
ya fi wahala.
Amma ni gani nake kamar tsakiya, kamar yadda dai wasu suke cewa haka din ne abin shi, farkon fara irin kai ne nan, kai ne can, farkon ka shiga, idan ma irin baka kai baka irin ka bai buɗe ba, a nan zaka ga za a yi ma wayo. Irin kamar misali a ce maka "Welcome to University of Abuja", gashi nan, irin ka aje kayanka anyhow a sace. Dan zan iya cewa akwai wata ƙawata wanda muka fara school da ita, lokacin mun fara mana 100 level, irin ta aje waya a kan tebur, kafin ta juya ta juya haka an ɗauke waya. Da shi muna da yawa sosai a ajin, mun kai wajen 600 da yan kai, muna da yawa sosai. Sa'an ni gaskiya a gani na irin mutum kana aji na biyu, wato 200 level kenan, zuwa na uku, 300 level, irin ba wani wahala ba ne ba can can. Amma dai in dai kana da carryover, irin kana da carryover daga biyu zuwa uku, ya kamata a ce mutum ya dan farka ya wannan yanayin da ba zai affecting din shi a ajin ƙarshe ba.
Sosai haka ne.
Amma irin mutum kana ajin ƙarshe, irin in kana da carryover kana ajin ƙarshe, da wuya mutane su tsallake in dai ba wani taimakon Allah ba kawai. Sa'an nan kuma ajin ƙarshe irin ana cin kuɗi gaskiya sosai. Kai ne nan zaka je ka biya kuɗin, kana ji mutum yana ji da yin project ko kuma yana ji da irin biyan kuɗi, ƙananan abubuwa. So kin gani, ni gaskiya zan iya cewa da ajin farko sanda nake 111 bai ban wahala, irin ban ji jiki ba kamar ajin ƙarshe. Sa'annan lokacin da nake 411 kenan, gaskiya sai a hankali, inda musamman a ce irin wa'anda kamar yanda gidanmu yake, irin ba wasu masu ƙarfi ba ne ba haka, sai a hankali gaskiya.
Sosai, na gani.
Don wani sa'in ma ki ga irin musamman mata irin masu sauran kuka da ki ga, ko kuma mace ta zauna tana ta kuka, ki ga daga nan an fara lissafin ya za ta yi ta samu kuɗin da za ta je ta biya kuɗin wannan abin da aka saka mata. Kin ga gaskiya ajin ƙarshe sai dai kawai mu cewa Allah alhamdulillah tunda mun tsallake mun fata.
Alhamdulillah. To Malama Rashida, mu duba, kin ce mana a ajin ku a lokacin da kike jami'a, aji na farko kenan, kun kai ku 600 da wani Masha Allah, 600 da wani abu.
Ai har gamawa ma.
Amma a lokacin kuna fahimtar karatu, ko kuma ya ake yi ku gane karatun?
Eh to, kin san zan iya cewa idan in baka sa wasa ba, kuma baka sa irin bin kawaye ba, kaza da kaza, kin ga akwai wa'yansu wanda suke makaranta suna da saurayi.
Samari ko saurayi?
A dai bar shi dai a saurayi.
A Ɗaya kenan.
saurayi dai ɗaya kenan. A ce mace tana da saurayi, a'a, to ke kina makaranta, abin da aka aike ki je ki na makaranta ba shi ke ba, Kina kula saurayi, to za ki ji da abin da ake koya miki ne ko za ki ji da abin da saurayi yake? Amma idan yanda mutum zai ya fahimci me ake koyar da shi har kuma ya shiga kwakwalwan kanshi, ya shiga kansa sosai, shine ka yakice kowa, ka aje gefe. Idan kana da kawaye, a'a, zan je makaranta, baran aje wannan. Ba wai ba a kawaye ba, ana kawaye abin shi a makaranta. Wasu ma ka ga kawayen da ma ka bar su ka haɗu da su a gida, wanda zaka je ka tarar a makaranta, zaki ga sun fi ma riƙe ka, sun fi riƙe maka amana. Saboda gobe ba a san wa zai taimake ka nan gobe ba. Za ki ga wanda kika haɗu da shi yau ya taimaka miki akan wanda
kuka ke tare ko ma ku tashi tare. Haka ne, tabbas.
Haka abin yake. Amma ni gaskiya irin dan ni gaskiya sanda nake makaranta ban yi wani kawance kawance ba. Ina da kawaye na duka dai, kawaye na biyu ne a makaranta.
Shikenan abin.
Su biyu ne kacakal. Amma in mace, musamman tuntun mace, namiji shi yani ya duk yanda zai yi, amma mace, kina mace, ya kamata a ce in dai kina son abin da iyayenki suka tura ki kuma ya shiga kwakwalwar kanki, to komai dai ki yakice shi ki aje shi. Ni fa ban ce fa ba a saurayi ba, ana saurayi a makaranta, amma ni dai gaskiya ni ban yi ba, saboda ni na farko dai ba abin da aka tura ni in je in yi ba kenan. Sannan kuma duk har na gama makarantar na kawaye na biyu kace kal.
Yanzu tun da kika shiga jami'a har kika fito, ki taɓa yin saurayi a makaranta ba?
Bari dai ce dai babu wanda ya ce yake
Eh, ai dama ba zai yi ba.
Akwai dai wanda dai ya ce yana sona gaskiya, kuma lokacin ina ga course mate ɗina ne, dan ni na ce gaskiya ina ni ko a makaranta ba, amma aje maganar course mate a gefe, irin muna makaranta ɗaya ni da kai, ba zan iya soya da kai ba.
Ke dalili?
Musamman ma a zo a ce wai course mate na gwammace.
To menene dalilin ki, hujjan ki da ba za ki iya yin soyayya da wanda kuke aji ɗaya ba a lokacin?
A gaskiya hujjata da ba zan iya soyayya da wanda muke makaranta ko kuma a ce aji ɗaya ba shine kullum zai iya zamana idan na zo lecture sai mun haɗu, sai an yi magana irin da ya makamanci haka ne, ko kuma irin a zo a ce uwa uba, ko kana nan malami ya zo ya tada ka kaza dai kaza.
Kai baka san
ansa kan tambayan abin ba.
Ka ji kunya.
Ka zo ka ji kunya. Ni kuma gaskiya ina ba zan iya dating din, ba zan iya soya da wanda dai irin muke aji ɗaya tare da shi ba.
Sosai. To Malama Rashida, bari mu mai damu baya. A baya kin ce a aji na farko wa'yansu ba su da wayo, ba su san yadda abubuwa yake faruwa ba, har ya kai da kika ba misali da wata ƙwarki da ta aje waya aka An ɗauke.
ɗauke.
Har idan ban san ko a jami'an ku ba, idan ka zo kana aji na farko har zaki ji ana ma 'yan ajin farko kirari da jambitos. To shi mu duba fannin irin kalubalen da 'yan aji ɗaya zuwa uku suke fuskanta. Kina ganin tunda ai na aji huɗu yawanci kin mana bayani akan yanda yawancin irin wahalhalun shine ba ma akan karatu ba, shine akan irin yawan kuɗaɗen da ake kashewa da sauransu, bayan ga su projects ɗin da ake yi. To mu duba yanda 'yan aji ɗaya da biyu da na uku, shin yawanci ƙalubalen su gurin karatu ne ko kuma a irin gurin fara sanin yanda sabon inda suke yake ne, irin fahimtar yanayin inda suke yake? Kin gane ko baki fahimci tambayar nan ba?
Ina jin ki.
Eh, to kin san kamar yadda kika yi bayani yadda ake shan wahala idan aka zo aji na farko, yanayin game da baka san yadda abubuwa suke tafiya ba, ake tafiyar da abubuwa. To mu duba, shin yawancin kalubalen a'a ta fannin karatu ne kafin su san yadda karatun yake yafi yawa, ko kuma a'a ta fannin yadda yanayin gurin yake kafin su san yadda abubuwa ake tafiyar da shi a gurin?
Eh, to zan iya ce miki da farko dai misali kamar waɗanda idan mutum ya shiga ajin farko kenan, wato 100 level, kin san akwai, to ya ma zan yi ni kam in masal in kwatanta abin ne. Zan iya cewa daga hajin farko irin karatu ba a wani wannan ɗin karatu haka dai sosai sosai, da gani kike a'a, musamman mata, ai na shiga jami'a, ka faɗa ta.
Eh, ni ma na zama babban mace.
Za ki ga daga nan dai irin Mace, musamman mata, sun fi shan wahala gaskiya a jami'a akan namiji.
Dalilin me?
Saboda kin ga irin mace, idan dai yarinya irin in tana da kamun kai, to komai zai zo mata da sauƙi. Idan kuma bata da kamun kai, sai dai a hankali. Musamman misali yanzu na mace za ta shiga jami'a, in ta shiga jami'a za ta haɗu da mutane iri-iri, kala-kala, da wanda ta haɗu da su a baya da irin waɗanda ma bata taɓa haɗuwa da su ba. Za ki ga yarinya tana gida.
Kowa, kina ƙoƙarin cewa kowa da irin tarbiyyan shi kenan.
Na'am, kowa da irin tarbiyyan shi.
Na gane,
Da wasu ma wasu kam suna da shi abin su, amma an suka shi yasa na muke magana a baya, na ce idan iyaye suka tura 'ya'yansu makaranta, abin da iya ni mahaifiyata, iyayena sun tura ni makaranta, sun fa tura ni ne in je in koyi ilimi, wanda ni ma dai nan gaba, gobe kaɗan zan koyar da 'ya'yana, zan iya Na'am, kin gane kenan.
Ki zama abin alfahari a gari.
Amma madadin da iyayena suka tura ni makaranta in je in mai da kai hankali na a karatu, zan ci a kin san akwai irin kaman irin za a ci irin farkon shiga makaranta kana 100 level, za a ce irin freshers night kaza dai kaza. Ina ga akwai sanda farkon zuwa lokacin muna 100 level an yi freshers night ko an yi irin kisa ana party dai a ana irin party party To ina ga tun da muka je ta sanadiyan kawa, wata kawa ce, kawaye na dama na ce kawaye na biyu ne kacikal har na gama makarantar.
Irin welcoming, a musu barka da zuwa.
To ta sanadiyan su, a'a, bari mu je mu ga me ake yi kaza dai kaza, tunda ai abin mu ake mawa. Muka je, da naje na ga wajen, na ga ka ina wajen bai ma kamata a ce mutum ya je wajen ba. Daga nan dai sai muka tashi. Amma irin madadin iyayena sun tura, kin ga zuwa wajen nan ma da na yi, duk da dai cewa eh ba wani dadewa ne ba, da nan je ma wajen na ga cewa eh wajen gaskiya bai dace ba ne, ba wurin da ya kamata in tafi ba ne ba, sai muka juya muka wuce.
Ba irin gurin da
Kin ga a nan ma bai kamata tun farko a ce in tafi ba, saboda asali dai iyayena sun tura ni in je in koyi karatu, in je in yi karatu. Ba abin da suka tura ni ba, a'a, ba ce mai suka yi "Rashida, je ki freshers night, je ki je wajen party", ba abin da suka tura ni ba kenan. So kin gani wasu mata da dama irin in suka shiga jami'a gani suke yi irin sun samu yanci yana za su duk abubuwan da suke so, kuma alhalin ba haka wani abu da kake idan ma kana gadaran cewa iyayenka ba sa ganin ka, akwai masu ganin ka yan wajen yawa na Sannan kuma akwai waɗanda suke kallon ka.
Allah ma na na kallon ka,
Kin san an ce yanzu an daina kiwon dabba, kana nan kana rayuwanka, amma wasu suna nan suna sa maka ido. Daga nan kuma za a bari sai in ka tashi aure, musamman mata, in ka tashi aure za a ce ai wani kaza abin ta lokacin tana makaranta kaza dai kaza, ai bai kamata a ce ka aure ta ba, irin gashi nan dai abubuwa da haka. Amma ni gaskiya irin in yarinya musamman da ni gaskiya zan yi magana ne akan mata.
Saboda ke mace ce.
Na'am, don saboda mu mata duk abin da zuciyarmu ya gaya mana shi muke aikatawa. Wala mai kyau ne daidai muke, wani sa'in ma mun ga cewa wani abin ba daidai ba muke ba, amma saboda son zuciya haka za mu yi ta bin shi. So magana ta gaskiya, magana ta tsakani da Allah, farkon shiga makaranta ya fi hatsari sosai akan gamawan, in dai a wajen mace ce. Saboda nan kin shiga makaranta zaki ga abubuwa irin rayuwar da kika saba yi ba shi zaki gani ba. Ƙawayen da kika haɗu da su, zaki ga in kin yi dace zaki haɗu da nagari, in kuma aka san haka aka samu, sai a hankali, sai addu'a.
Haka ne. To Malama Rashida, mu duba menene ya bambanta da na maza da na mata, domin ai duka magana nan da muka yi akan mata ne, kuma ina ganin maza su ma suna zuwa jami'a, kuma ko da yake kin ce ke ƙawaye kacal biyu kika yi a jami'a, amma dai killa kina da yan uwa maza da suka tafi jami'a da sauransu, makwabta. Shin kina ganin akwai abin da ya bambanta da na maza da na mata?
Eh to, abin da ya bambanta dai tsakanin mace da namiji, ko in ce maza da mata, kin san an ce da abin da namiji ya ado ne. Maza su ba a fiye sa musu ido kamar yadda mu mata aka sa mana ido ba. Za ki ga kamar misali
Amma kada ki ce na tare numfashin ki kafin ki daura. Shin kina ganin wannan karin maganan da Hausawa suke yi su ce duk abin da namiji ya yi ado ne, kina ganin abin baya kawo illa a rayuwar maza? Saboda shi yake jawo so da yawa a tunaninki ko a ganinki, shin kina ganin baya jawo yanda waɗansu maza suke abubuwa ba sa ma tunani, saboda gani suke ko me suka yi al'umman ba za ta
Na'am, ban ce ba Daidai, ban ce daidai bane ba, abin da suke kwatsara ba daidai bane ba. Amma kin san yanzu nan misali a ce namiji yana unguwa, yana shaye-shaye, yana harka yana abubuwa irin marasa kyau.
Sosai.
Kin san cewa a nan unguwan zai iya samun macen aure ya aura kuma za a bashi.
Ƙwarai da gaske.
Amma mace ko ma amma aje ma ba kya shaye-shaye, yau wannan ya zo zance wajenki, gobe wannan ya zo zance wajenki, daga nan za a fara cewa ai ba ta da kamun kai, kaza shine kaza.
Gurinki. A ga wannan motar ya tsaye.
Shi yasa aka ce idan mace in dai ta samu daɗin ta samu mutum ɗaya ta riƙe shi, saboda kin gani irin maza duk abubuwan da suka yi, kamar yadda ne magana a bayan, abubuwan da maza suka yi ado ne wajen su, mace kuma in ta yi dai ta sha wahala.
Haka ne.
Saboda mu mata muna da rauni, kuma mu mata mu ya kamata a bamu kulawa sosai akan namiji. Namiji yanzu zai iya tashi shan ƙarfe 10 dare ko ƙarfe 8 ɗin dare, zai fita ya je kallon bal, ko kuma zai je wajen abokanan shi, zai je irin dai zai fita dai abin shi.
Tabbas.
Sai ma dai kawai in an ci a ina wani kaza, ai ya fita.
Ya fita.
To a kira shi in ya dawo ya rufe gate. Kin ga shi wannan ba, amma wannan ɗin saboda an ga namiji ne. Amma mace yanzu kina sa kafa kina fita, wala ko da safe kika sa kafa kika fita, sai fa an kira ki a waya, wani kaza ina kika je?
Tabbas.
To kin gani abubuwan, kin ga abin da ya bambanta tsakanin mace da namiji, saboda su mata ya kamata a ce mu mata, bari in ce, ba wai in ce su mata ba, tunda ni ma mace ce.
Ke ba Mace ce, tabbas.
Mu mata gaskiya wannan lamarin yadda rayuwar mu suke gaskiya ba ɗaya bane ba da na maza.
Tabbas. Na gane. To Malama Rashida, mu duba irin ƙalubalen nan, abubuwan da ake fuskanta a jami'a, matasa da sauransu idan suka taso, irin haɗuwa da mutane daban-daban da al'amura da irin abin da wa'yansu yakan jawo har su je su yi wani abu da daga ƙarshe za su zo suna da na sani, ko kuma ma wa'yansu za ki ga har ya kai yana musu wahala gama jami'a, ki ga a ta spill over, a spill over. Kin gane?
Shi yasa na miki magana a baya, ai na ce miki farkon shiga, idan diya a matsayin ki na diya mace, idan kika shiga makaranta, farkon shiga ki fito fa ki fuskanci me ya kawo ni nan wajen, karatu ya kawo ni. Idan kika fuskanci cewa eh, kaza ya kawo ki wajen nan, to za ki natsu. Duk wani abubuwan wani wanda zai zo ya same ki ko ki fuskance shi nan gaba, zai zo miki da sauƙi. Amma fa tuntun mu mata, musamman yanzu in muka shiga jami'a, gani muke a yanzu ba gida muke ba, za mu sa kayan da muke so, za mu yi shigan da muke so, za mu fita, za mu je inda ranmu yake so. Kin ga wannan kuma duk ba shi bane.
Kuma an baka amanan kanka ne.
To kin ga kuma duk wannan ba shi bane. Na shiga makaranta, a'a, na fuskanci cewa wannan fa iyaye na fa karatu suka kawo ni, suka tura ni in zo in yi. To me ya kamata in yi? Sai in kama kaina, abin da zan saka musu da shi kenan, in kama kaina, in mai da hankali na akan wannan abin nan dai da suka turo ni in zo in yi.
Sosai, haka ne.
Amma kin san abin da ke wannan ɗinmu yake damun mu mata, gani muke idan muka je jami'a, musamman aka tura mu wani gari, zaki ga mace bata taba fita ta yi tafiya mai nisa ba, balle irin a ce irin zaki ga akwai gidan da na san akwai gidan da ko irin unguwa ba a barin 'ya'yansu su je. To kin ga irin wa'annan an zo an tura su, musamman misali yanzu nan Abuja nake, ai nan ina nan Abuja nake, an zo an tura ni karatu, na je Zaria ko na je Kano ko kuma gaba da nan, gani nake ai tunda na yi nisa da gida, ai zan yi abin da raina yake so.
Ra'ayinki.
To kin ga a nan lokacin in dai baki ce idan baki tashi kin taimaki kanki ba, kin je makaranta ne zaki haɗu da mutane iri-iri, zaki haɗu da wa'anda za su taimaki rayuwanki, wala ki haɗu da wa'anda sai dai su daɗa lalata miki rayuwa, su tura ki halin da kwata-kwata ba ma shi kike aka iyayenki suka dasa ki a ciki ba, suka wannan ɗinki. To kin gani nan inda mata suke samun babban matsala kenan. Shi yasa akwai wasu mazan, zaki ga wasu mazan so tari, wasu maza da dama za su suke cewa su ba za su iya auren mace da ta yi jami'a ba.
Sosai, haka ne.
Saboda gani suke ai maybe kila su rayuwar da suka yi a baya ko kuma abin da ake zuwa a
Sosai ina ganin Malama Rashida, bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu daura daga wannan maganan da kike kai. To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu daura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Malama Rashida, barkamu da dawowa.
Yawa, barkanmu da.
Malama Rashida, kafin mu tafi na katse ki, kuma masu kallon mu na san su ma kunnuwan su na nan gab da gaban akwatunan talabishin ɗinmu a yadda kike mana bayani akai waɗansu maza da suke cewa idan yarinya ta yi jami'a ta gama ba za su iya aurenta ba.
Na'am. Kamar da nake magana, kamar yadda na yi magana ɗazu kafin mu tafi hutu, so tari akwai wasu mazan da idan mace ta yi jami'a ba za su iya aurenta ba.
To, dalili?
Saboda ni akwai wanda ya gaya min ga da ga. Ba wai a ce saurayina bane, hira ne, irin hira ta yake ta da zance ɗin nan. Sai yake ce min shi gaskiya ba zai iya auren macen da ta yi jami'a ba. Saboda kin san wasu zuwa kamar wasu gani suke irin idan suka shiga jami'a, musamman irin kamar maza, in suka shiga jami'a abin da suke ganin suka ga ko da a ce mace guda ɗaya ne ta yi wannan abin, gani suke ai duk rayuwan da ake yi kenan kowa da kowa.
Kuma wanda ba ma haka ɗin ba ne.
Na'am. Ko kuma ki ji an zo ana zance, abokin shi ya zo ya zauna, ko kuma ya zo ya ga wani labari, ya ga wani zance irin makamancin ga abin da wata mace ta yi mara kyau, ko ta yi shiga irin mara kyau, tana irin abubuwa dai wanda dai mace dai za ta irin a ce wanda ya kauce hanya. Za su fara cewa ai su ba za su iya auren macen da ta yi jami'a ba, saboda gani suke ai macen da ta yi jami'a irin ba ta da kamun kai, sai a hankali.
Na gane. To Malama Rashida, mu duba, kina ganin wani hanya ne ya kamata a bi, ko kuma wani irin rawa ne iyaye da masu makaranta ya kamata, shugabannin makaranta ya kamata su bi don ganin an gyaggyara wannan irin abubuwa, har da irin kalubalen da matasan nan suke fuskanta ta fannin karatu, rayuwa a makaranta da duka sauransu, da wanda ma za ki gani akwai wani jami'a da na sani idan ƙarfe 7 yayi an rufe makaranta kenan, yarinya ba za ta shiga ba idan tana hostel. To kuma kina ganin irin wannan na ƙara jawowa ana faɗawa wani abubuwa.
In za a yi irin wannan, su kuma waɗanda suke zaune a off campus?
Assalamu alaikum. To amma ni akwai jami'an da da na san da suke yin haka, ba zan ma jami'an da na yi ne na gani, to ban san ko abubuwa sun canza wata da shekaru sun ɗan shuɗe.
Kin san Kin san tun Tun farko kafin yarinya ta je jami'a, kafin a tura ta ta je makaranta, wannan haƙƙin iyayenta ne, ba haƙƙin lecturerin da za ta yi ta tarar ba.
A to amma ba kya
Saboda kin san akwai wasu ana samun lecturers, lecturori, ana samun wasu wani malamin da shi kanshi fa yana nan fa yana hararan wancan.
Tabbas ana yin haka.
Kin gani? To tun farko wannan haƙƙin iyayenta ne.
To amma ba kya ganin, Malama Rashida, haƙƙin bayan da haƙƙin iyaye, ai babba shi ma yana da haƙƙi ya ba ma wani tarbiyya.
Jami'a muke. Jami'a muke.
Ai wai Malama Rashida, kowanne To ai abin da mu ma a lokacin zaki ji ana faɗa, ai nan ba secondary school bane, kowane mutum na da yancin kanshi, saboda ai ana ganin ko a dokan ƙasa ma duk wanda ya kai shekara 18 yana da yancin kanshi, idan ya yi laifi za ƙasa za ta hukunta.
Ba fa primary school ko secondary school muke ba. Idan kina primary, misali yanzu nan kina da shekara 20, kina secondary school, dole fa sai malamai sun tsawatar miki, ko waya suka ganki da shi sai sun ƙwace. In suka ƙwace wayan nan kuma za a ce ki je ki kira iyayenki su zo. Idan iyayen nan fa naki suka zo, za a zaunar da su, wani kaza an gata da waya, me yasa? Tunda an san makaranta take zuwa, idan tana da waya a bar ta bar wayan a gida in da ta zo makaranta. Amma ko da shekara 15 kike da shi, in kika je jami'a, kowa na tashi tafi sheshi.
Fishe.
Kin gani? Shi yasa na ce wannan tun farko kafin yarinya a tura ta jami'a haƙƙin iyayenta ne su zaunar da ita, su mata nasiha, a mata faɗa, a mata wa'azi. Amma kika tashi ka je jami'a, ina ruwan lecturer zai tsaya ya ce zai miki faɗa, zai ce a'a, ya ganki kin sa kayan da bai dace ba, gyara, ko ma ki je ki sa wani kaya? Ba zai yiwu ba.
A'a, to amma ba kya ganin a ce ya kamata a ce makaranta tana da wani irin tsari da ba kowane shiga ya kamata yarinya ta yi ta shiga cikin makaranta ba? A misali, ai jami'a ne, duk da jami'a ne, kin gane?
Kamar makarantar da na gama ba, akwai suna da tsarin da idan kamar mace za ta kar ta sa, ba za ta sa kayan da zai irin nuna jikinta, ya nuna tsaraicinta sosai ba. Amma kin san jami'a mu gate uku ne. Banda main gate, in dai kika bi ta main gate to ba za ki shiga ba. To kin ga kuma ke ma kin san da wasu matan suke, sai a hankali. Idan ba za su bi ta main gate ba, in tun da gani nai a zan bi ta main gate za a hana ni shiga saboda kayan da na sa, bari in yi zagaye in bi ta ƙofar baya.
Na fahimta.
To kin gani, tun farko, saboda ai yadda na lura Kin san wasu matan gaskiya muna da matsala sosai. Muna da matsala, shi yasa gwara iyayenka su zaunar da kai. Wasu iyaye suna, iyaye fa ba fa wai ba sa zaunar da 'ya'yansu ba.
Sosai, ai iyaye suna iya ƙoƙarinsu.
Suna yi, amma kin san saboda kin san akwai masu kunnen ƙashi. Wani suke da taurin kai. Gani suke, a to tunda na tafi ai ba gani na za ta rinka yi ba. Sai me idan na yi abin da nake so?
Haka ne, tabbas.
To kin gani iyaye dai gaskiya, iyaye suna ƙoƙari sosai gaskiya, su dai su ƙara ba da himma.
Da Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbi.
A to Malama Rashida, mu gangaro mu dawo kuma ta fannin bautan ƙasa. Tun daga farkon shirin, ina ganin har tsakiyar shirin, muna ta magana akan irin ƙalubalen da matasa a jami'a suke fuskanta, tun ma na ga kin fi karkata akan mata sosai. To yanzu da Malama Rashida, mu duba irin ƙalubalen da matasa, tun ma mata, tunda ni ban sani ko saboda ke mace ce kika fi son ki magana akan irin abin da mu muka fi fuskanta sosai, da muke fuskanta har ma mazan a watan ainihin idan aka je bautan ƙasa, tun daga camp. Bara mu duba tun daga camp.
To,
Malama Rashida, kina tunani ko kuma babu wani ƙalubale ne?
Eh to kin san kowa dai da yanayin yadda abin da zai fuskanta, saboda kin ga san da ni na shiga camp ba mu jima da fita ba. Fitowa ba, ina ga it was ni kam wannan watan ne ma muka fita koko last month ne, ni na ma manta dai, gashi nan. Amma kisan kowa da yanda zai fuskanci kalubalensa. Amma magana ta gaskiya, ni sanda na shiga, ni na ma shiga fa da a matsayin matar aure ce.
Ah, masha
Na shiga a matsayin matar aure ce, so kin gani irin wahalan da wasu za su sha da daban da ni wanda na
To amma kin yi zama a camp?
Eh, na yi zama a camp, amma duk zaman da na yi tun daga farko har fitata, gani ake ni matar aure ce.
Masha Allah, amma ba.
To kin gani, saboda wahalan abin da za a ba mu wasu sauran ba shi za a wannan ɗin. Saboda kin ga ko an zo ta fannin irin ko in za a yi in na yi an yi abu irin in za a fita da muke san irin kamar misali akwai irin kamar hostel ɗin mata, irin a'a wannan hostel ɗin sun tuntun kamar mu hostel ɗin mu akwai sanda aka yi laifi aka fita da duka matan, amma kin gani ba a sa ni a ciki ba saboda gani duk ake yi ni matar aure ce. Kuma na da na shiga camp na kama kaina, ba ruwana da kowa. Ƙawata da muka tafi da ita daga nan, ita din ne dai, sai wanda na haɗu da ita a nan hostel ɗin
Malama Rashida, ki ce na tare numfashin ki kafin ki ɗaura, kina da matsala ne da yin ƙawaye a matsayin ki na matashiya?
Eh to ina da matsala, ban da matsala.
To menene matsala?
Matsalan shine ƙawa dai gaskiya ƙawa ta koya min hankali.
Za ki iya gaya mana da masu kallon, kin san ba akwai son jin labari.
Ƙawa dai ta koya min hankali kam, abin da zan iya cewa kenan, saboda kawai irin abin da zan iya ba da ko kuma in ce shawarar da zan ba da irin.
Eh gaskiya, saboda dalilin da nake son mu ji labarin shine saboda matasan mu mu samu wani abu da za mu koya daga cikin wannan, saboda kin san duk abin da zai faru, ko da a rayuwanka ne ko a rayuwan wani ne, kana gani saboda ya zama maka izina da darasi.
Shi yasa a baya na yi magana na ce zaki haɗu da zaki ga ƙawayen da kuka taso tun kuna yaranta. Za ki ga kin haɗu da wata ko irin kun je wajen wani abu, wani biki ne, menene, zaman school ne, camp ne, gashi nan dai za ki iya haɗuwa da wata wacce ta fi miki wacce kuka taso tun yarinta, saboda kin san tare da ƙawa ake haɗa baki a cuce mutum.
Sosai.
Ƙawa za ta munafunce ki. Cin amana ƙawa da dai sauransu, duk abin da dai kika sani, saboda irin wasu ma ga baki ɗaya za ki ga ƙawa ce amma kun taso tun kuna yara, amma ba ta son ci gaban ki.
Subhanallah.
Farin cikin ki shine bakin cikin ta a wajenta. Shi yasa na ce ni kin san an ce a bar kaza cikin gashin ta kawai, ba sai an yi wani tone tone ba. Amma ni maganan ƙawaye gaskiya ina da ƙawayen, ba wai ban da su ba, amma ni na ma fi mu'amala, na fi ma irin mu'amala da ƙawaye na waje akan na unguwanmu.
Na gane.
Saboda gaskiya ƙawaye dai, ƙawaye na yanzu dai ko
sai alhamdulillah. To Malama Rashida, kina gaya mana akan watan ainihin irin ƙalubalen da ake fuskanta a cikin watan ainihin camp kenan idan ka shiga ka fara bautan ƙasa.
Eh, shi yasa ne miki magana na ce miki ni dai abin da Wasu suka kalubalen da wasu suka fuskanta, ni ban
To amma daga baki gani irin kalubalen da suke fuskanta, ko kuma babu wani ƙalubale haka?
To dai alhamdulillah, zan iya cewa inda na yi camp din gaskiya ba wani matsi, ba wani takura.
Sosai, haka ne.
Da ina ga daga fareti sai irin dai sauran dai abubuwan da ake, idan dai mutum ya yi laifi dai ana dan hukunta, amma ba wai wani duka ba, ba a duka, ba a komai. Amma dai kin gani, ni dai kaina na sani, na wani sani, kuma dai ina mu'amala da mutane, amma ni dai ban fiye shiga irin in je in shiga harkan da abin da bai shafe ni ba.
Haka ne, sosai, haka ne.
So ni dai gaskiya abin da na ban fuskanci wani matsi ba ko wani irin wahala a camp sanda na zauna, saboda tun farkon shiga ta, kamar yadda muke magana, na shiga ne a matsayin ni matar aure ce. Har fita ta camp, har yanzu inda ma muke na haɗa da su muke irin ɗan mutunci, zumunci zumunci, har yanzu kallon da dai suke min, kallo dai suke min a matar aure.
Masha Allah. To me yasa kika zaɓi haka ɗin?
Kawai dai haka ɗin ne na ga ya fiye min, saboda kin ga ba ruwana da kowa.
Eh, masha Allah, sosai, haka ne. To Malama Rashida, mu duba bayan fitowa daga camp, akwai irin wani muhimmiyar ƙalubale da ake fuskanta? Sa'annan kina ganin akwai wani hanya da ya kamata a bi don a ga an gyara ko kuma a yi a samu ɗan ƙarin ci gaba?
Eh to gaskiya babu.
Babu, masha Allah. Amma za ki ji wa'yansu suna cewa idan suka gama yana musu wahalan samun gurin PPA inda za su ɗan yi aiki da sauransu.
Irin waɗanda dai suka yi relocating kenan daga inda suka yi camp. Dan ni kin ga ai na yi relocating na dawo saboda ai ni Adamawa suka tura ni daga nan Abuja, Adamawa aka tura ni, kuma kin ga Adamawa gaskiya ta yi nisa sosai.
Ok, daga inda kike aka canza ki.
Daga nan dai na yi relocating ne na dawo nan Abuja.
Sosai.
So kuma already wani abun in je in samu wannan letter of request ɗina na PP ɗin, irin abun da ya dai zo min dai da sauƙi. Shi yasa na ce ni abin da wasu suka ban yi shi ba.
fuskanta ke biki. Masha Allahu. To kina ganin, Malama Rashida, akwai wani muhimmiyan abu da ya kamata matasa su gyara a rayuwansu don samun ci gaba, saboda mu ƙara ƙarfafa al'ummanmu?
Na farko dai zan iya cewa ka san zaman da za ka yi da mutane. Ka san zaman da za ka yi da mutane, ka san kuma ki san ina kika Ina kika dosa, ki san zaman da zaki da mutane, saboda so tari akwai waɗanda kake ganin cewa shi zai taimake ka, wanda kake ganin shi zai taimake ka ba shi zai taimake ka ba.
dosa, eh.
Wanda baka tsammanin shi zai taimake ka, zaki ga nan gobe shi za. Shi yasa aka ce babu kyau ka wulaƙanta mutum, baka san mutum ba, ba kyau ka wulaƙanta, saboda so tari yanzu yanda kasan yayi, wanda baka sani ba shi yake taimakon ka. Kuma ka zama mai gaskiya da riƙon amana shine kawai.
Tabbas haka ne. To Malama Rashida, ina ganin kafin mu nan naɗa tabarman shirin namu, wani irin shawara ko wani irin kira zaki wa matasa ga baki ɗayan mu?
To ina ga dai shawarar da zai iya ba da, ai na riga da na faɗe shi.
Sosai.
Kamar yadda na ce, ka san zamantakewan da za ka yi da kowa, musamman a ce 'yan uwana mata, ki san kawar da zaki ma'amala da ita, saboda so tari yanzu da kawa ake haɗa baki a ci amanan ka, a cuce ka.
Tabbas.
Za a iya haɗa baki da kawa a kashe kama kai kana zanne baka sani ba.
Inna lillahi wa inna
In dai kawa
A to gaskiya ba kawa ba ce, domin kawa ai ba za ta so ta
To ai ke kin ɗauke ta a matsayin kawa ce, kuma ita ma tana ikirari ke kawarta ce, amma kuma ita ta san abin da take miki a baya.
Ina A'a, ita Kin san wani abu, So da yawa ba mu san menene a kawance yake nufi ba. Ina gani so da yawa in dai mutum zai cuce ka, to ba ƙawanka ba ce, ko kuma in ce ba abokinka ba ne, saboda lokacin da idan zaki duba zaki ga yadda aka ɗauka abokantaka da ƙarfi da amana, zaki ga har zai zama na an zama 'yan uwa.
A da kenan.
Eh, a taso ma 'yan wannan daga abokantaka su sun sha 'yan uwa ne, ba ma a sani ba.
Ai shi yasa na ce ba fa wai babu irin wayannan ba, akwai, amma majority yanzu nan mata, kawai da kike tunanin cewa ita ce kawai ta hakika, ba ita bace.
To kina ganin me ke jawo irin wayannan abubuwan, Malama Rashida?
To a wasu sun ce hasara da bakin ciki ko yaya ne ma.
A'a, to shi ai ni abin da yake ban mamaki, me zai sa ka fara yin hasada akan mutum? A'a.
Yanzu misali, tsaya, bari miki misali da ke ƙawata ce ko tun mun taso tun yaranta. Yanzu dai ba gashi hannunki da agogo ba? Ai dai nawa dai babu. To Kuma na san dai agogon ne dai mai kyau ce kuma mai tsada, tana da kuɗi. Gashi nan kin saka a bayanki, ni dai ba hijabi ba ne ba jikina.
Hijabi.
To kina da, alal misali yanzu saurayinki, ko in ce wanda zaki aura, shi yake siya miki wa'annan abubuwa. Ni kuma sai in ji baƙin ciki, ai ba na son na ga yana siya miki abubuwa. A nan zan ji irin zan rinka jin zafi. Zan rinka jin zafi, ai ni ban ma da mai tayawa, ban da ma wanda zai kula ni, balle har ya sai min. Ya za a yi ni muna tare da ke, saurayin ke siya miki abu? Ko kuma a'a, ina da saurayin fa, ba wai bani da shi ba, saurayina baya siya min. Ke ce a siya miki yau abin da za a siya miki daban, gobe abin da gashi dai an siya miki kayan, an siya miki komai, an miki komai, an canza miki waya. A yau gobe idan kina son a canza miki waya, za a canza miki. Ni kuma nan zan ga babu mai min. Ai kin fi ni jin daɗi, kin fi ni samun jin daɗi. Sai in ga cewa eh, ai ina jin zafi. Daga nan zan fara jin ina kishi. Ni dai na farko dai kin ga dai saurayinki watakila ma shi bai ma san ni ba, ko kuma ma amma ce ya san ni, amma ce ya san ni, amma ni ina jin zafin abubuwan da yake siya miki, saboda kin ga ai wannan bakin ciki kenan, hasada kenan.
To me yasa ba za ka roƙi Allah ba?
Kina da yana baki kuɗi, Ni bai bani. Yanzu fa zaki iya gani fa kina min abubuwa a matsayina kin ɗauke ni matsayin ƙawarki tun yarinta, tare muka taso, kina min abubuwa, kina bani kuɗi. In anko ya zo ki siya mana iri ɗaya, ki siya ko da sallah, a ce misali sallah ne, menene menene, in ya zo za ki siya, saboda kin fa a'a, na fa fara shida samu, na fi ta ƙarfi, bari dai in rinka siya mana. Sai ki rinka siya mana abubuwa iri ɗaya. In ki tashi siya abin kika ga abu, ki siya mana iri ɗaya. Ni kuma ina fa karɓa, amma ina nan ina jin zafi, kin fi ni samu. Kin ga daga nan zan koma wajen wanda kike so. Akwai labarin na taɓa karantawa wanda wata ƙawa ce da ƙawa, irin tana ta mata abubuwa, in suka tashi har za ta dinga irin ta kama ƙawarta su fita su je irin shakatawan nan, ta siya mata abu ko anko ne, duk abin da ta gani in dai za ta siya wa kanta, in dai ta ga guda biyu a wajen ne, za ta siya wa ƙawarta. To labarin na karanta abin takaici, wai ƙawar da kike mata wannan abubuwan, wai ita ta koma wai take bin ma ta raba, ta je ta samu wanda zaki aura, da ta ga ta kasa samun kan ita wanda za ta aura, ta koma mata tana bin malamai.
Subhanallah. Kin san magana nan da ba abin da muke tattaunawa a kai ba ne, but then duka abin da za mu ji ne don mu gyara zamantakewa mu gabaki ɗaya a matsayin mu na matasa. Ya tuna min da wani labari da na taɓa karantawa, wata ta zo irin kafafen sada zumunta nan da ake ji, ni kamar a mafarki ina karanta abu. Ta zo ta samu wata, kin san irin wa'annan da ake zo a ce malama kaza kaza, hide my ID mala. To sai ta zo ta same ta, take ce mata wani abu na damunta, abin yana damunta, ta shiga damuwa saboda me? Akwai wata ƙawarta da suka yi jami'a tare, ta faɗi ma sunan jami'an, sai dai ba zan faɗa a nan ba. Suka yi jami'ansa tare, tana da mutunci, kowa dariya da shi, duk inda ta shiga ana santa. Sunanta ita ma Mami. Duk inda ta shiga ana santa, duk wanda ta haɗu da shi mutunci mutunci. To ƙawaye ne, gidansu ɗaya. Ta ji me yasa kowa ke santa, ta ji haka kawai me yasa kowa ke santa, kawai sai ta fara bin malamai a Katsina. Ta ringa bin wannan malamin kawai saboda mami ta shiga damuwa, ta rasa farin ciki a gidansu ta dinga rashin lafiya.
A raba ta da kowa, irin a raba ta da farin cikinta gabaki ɗaya.
Haka ta ringa yi. Idan aka kai aka daɗe, sai ta ƙara komawa, haka ta ringa yi. Na ce to ita ba mata gajiya. Ya kai ya kawo har ta koma tana kiran ƙanwanta ta ji mami ta samu lafiya, saboda dai ta ji kawai a ƙara Mami ba ta to ai saboda su sun ɗauke ta yar uwa ne.
Saboda in ta samu lafiya a ƙara komawa.
To amma ya kai ya kawo ko menene, ni na fara mantawa da labarin. Abin dai ya zo ya fara damunta, ta ce ta rasa yadda ta yi, amma dai ba ta son dai ita abin shine ta ga mami kawai tana
Tana so take ta ganta a wahale, tana shan wahala.
irin kin Yawwara. To so da yawa sai ya kawo man me yasa. To sai na ga wata kuma take cewa ita tana ganin abin da yake jawowa ake fara yin hasada shine ka fara yin ƙawance da wacce ta fi ka. A duniyan nan ba zai yiwu ba kowa ya fi ka, babu yanda za a yi a ce kai kana ɗan adam babu wanda ya fi ka kuma kai baka fi wani ba. Kin fahimta? Babu ne, haka Allah ya yi tsarin shi. To kuma sai dai kawai abin shine Allah ya ce mana mu ringa kallon na ƙasa da mu saboda mu gyara abubuwa. To amma sai wata ta fito take cewa bai kamata a ce abin da yake ƙara jawo irin abubuwan nan shine kana ƙawance da waɗanda ka fi su ko kuma suka fi ka.
Ko kuma misali
To a lokacin to ni kuma sai nake kallon ba haka bane, ko wanda ka fi ne ko kuma a'a kuna level ɗaya.
Maybe kana da kuɗi, ita ma tana da kuɗi, ko kuma a iyayenka na da kuɗi, ita ma iyayenta na da kuɗi, ko kuma dukan ku masu kuɗi ne.
Ko kuma a
To haka kawai in dai mutum mai keta ne, mai keta ne.
Haka ne. Ko kuma a ce a'a, saurayi na ya mun abu, na zo na same ki, na gaya miki, ai wani kaza ya siya min kaza yau ya sa. Ko fa a cikin, ko fa macen da fa take gida ne fa, matar aure fa, wacce take waje ƙawarta ta haka suke.
Subhanallah. To shi yasa ina ganin, Malama Rashida, shi yasa ko Annabi ya ce ka rufe samun ka, like kakka ma faɗa wani abu, kawai ka bashi a yanda ke. To amma dai ba shi zai hana ka yin alkhairi ba. In za ka yi alkhairi da zuciya ɗaya, alkhairi na kaɗan da fitina, yana hana ka fitina. Ba na tsammanin ko kuma a wannan wanda take ba ma ƙawarta a tamfa in za ta siya ko kuma ta siya abu, Allah bai kare ta ba. Ai har ya sa mata gano a misali killa, ko kuma a arzikinta ya ƙara faɗaɗa saboda me ita da niyya ɗaya za ta yi. Kawai ina ganin sai dai matasan mu su gyara. Da Malama Rashida, kafin dai mu tafi, ki gaya mana wani abu. Kin yi maganganu da yawa waɗanda suka amfanar da mu. Ina ganin har da ni na tsaya ina nazarin abubuwa da yawa a ƙwaƙwalwa na. To wani abu za ki bar ma matasan masu kallon mu kafin mu nannaɗa tabarman shirin namu, ko ma menene?
To abin da zan iya ba ma, ki sani na fi magana ta akan mata.
Akan mata, na fahimta.
Abin da zan iya, shawarar da zan iya bayarwa shine, da farko dai iyayenmu su ci gaba da abin da suke, su ci gaba, kar su daina. Wato nasiha da kuma faɗa a gyara. Sa'an nan kuma 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata, inda iyayenki suka ce ki tsaya, ki tsaya nan, kar ki tsallake. Wani ban wani, a'a, yau wannan ya zo zance, gobe wannan ya zo zance, ban kawaye, a'a, na je karatu, an tura ni makaranta, na je abin da iyayena suka turo ni ba shi ne ba, duk ba shi ba ne. A gyara kawai dai. Abin da zan iya cewa, a gyara, a gyara, a gyara ɗin nan dai, kuma a nutsu.
To Malama Rashida, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon ma na san sun ji daɗin shirin namu. Allah ya sa abin da muka faɗa ba daidai ba, Allah ya yafe mana, mu ɗan adam ne, kuma ka Allah ya jarabce mu da zanta kan leɓukan bakunan mu. To Malama Rashida, ina gana a daidai wannan gaban za mu yi ban kwana da masu kallo. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu nannaɗa tabarmar shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da ita kuma baƙuwar tamu, wata Malama Rashida Adamu Muhammad, da duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku. Ma'assalam.